Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Za a iya ɗaure Momee Gombe, in ji barista AU Hajji. Dambarwar hukumar Census da Asmi Wakili, ATO ya tuba da sa mata rawar banza. A yan kwanakin nan wasu hotuna da bidiyo suna yawo na jaruman Momee Gombe sanye da kayan bauta ƙasa na NYSC, wanda za a ganta tare da sauran abokan sana'ar ta irin su Shamsu Dan Iya, Yamu Baba da sauransu. Suna tiƙar rawa duk sanye da kayan na bautar ƙasa.
Namijin goron nan ka riƙe marubuta.
Kai ka iya bakinka ba, dan matsiyata, dan talakawa kawai.
Wannan yasa wasu da dama mamakin wai ashe dama Momi karatu take yi, ban sani ba, har ta kai matakin bautar ƙasa. Sai dai abin da wasu ba su sani ba, wannan duk a fim ne da jaruman suke ɗauka mai suna Darasi, wanda cikin bidiyon ma da ake yaɗawa har da wuraren ɗaukar wasu suna suna. Sai dai wannan hotuna da bidiyo sun jawo hankalin wannan lauyan barista Aliyu Usman Haji, wanda ya bayyana tanade-tanaden doka ga ɗan ƙasa ya saka kayan hukumar NYSC ɗin ba tare da yana cikin sabis ba, ko da kuwa yayi ya gama, inda ya bawa jawabin nasa lakabi da za a iya ɗaure Momee Gombe kan saka kayan NYSC.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ga ya ɗan dace in ɗan yi magana akan wannan issue ɗin da ake ta magana akai na batu da wasu jarumai a masana'anta ta Kannywood suka sa kaya na masu bautan ƙasa. Da yawa suna ta magana akan cewa halasci ko rashin halarci, menene mahangan doka akan mutum ya sanya kaya na NYSC a daidai lokacin da shi ba ɗa ba ne, wato shi ba memba ba ne na ita wannan hukuma ɗin. So magana ta gaskiya, yawan yin practice, wato yawan yin abu, ba shi ke nuna cewa na abun doka ta amshe shi ba ko kuma doka ta yarda da shi ba. Don mun ka kalli sashi na 14 na NYSC Act, categorically ya haramta ma wani ko wata ta sanya kayan NYSC idan ita ko shi ba memba ba ne ko ita ba memba ba ce ta ko ita wannan hukumar ta bautan ƙasa. Idan kuma mutum ya sanya, ya zama aka kama shi aka gurfanar da shi gaban kotu, to lallai zai iya fuskantar ƙalubale na zaman gidan kaso na wata 6 ko kuma tara na ₦1,000 ko kuma gaba ɗaya da tara da kuma zaman gidan kaso. So bil munasaba, wannan ya sa ɗan ƙara haskaka mana ƙarƙashin duk da ke Criminal Code Act, ko mu ce Criminal Code da yake applicable a kudancin Najeriya, shi ma ya zo da irin wannan provision ɗin, amma yi magana ne akan issue na sanya wato kaya na sojoji. Ya haramta sanya kaya na sojoji ko kuma shiga irin tasu, amma ya kawo kuma togaciya, wato abin da ake kira da exception, cewa idan a stage ne ko wurin yin wasa da sauransu za a iya sawa, matuƙar wannan ba zai haifar da raini mai ita hukumar soja ba, za a iya sawa. Muka kalli sashi na 110 na wannan doka ɗin. Sannan kuma akwai Army Color Prohibition of Use Act. Shi ma wannan dokan ta haramta hatta ma kalan mota ma wannan da ya kama da na soja, wannan dokan ta zo ta haramta. So a taƙaice abin da nake so in ce shine, 'Yan uwa daraktoci da producers da kuma 'yan uwa actors da actress da suke fitowa a fina-finai, yana da kyau lalle ya zama kafin ya zama su taking position ko step na yin shiga da wata hukuma, to su rinka ƙoƙarin sanin menene position na doka akan wannan, domin ba amfanin baɗi ba rai ya zama bayan ka gama kuma a zo a ce za a gurfanar da kai a gaban kotu. So wannan bidiyon na su Momi Gombe shi ya triggering, wato shi haifar da wannan comments ɗin da yake ta faman yawo. So da gaske wannan a bakin abin da ya bayyana mana ilimin mu, haramun ne sanya kayan NYSC matuƙar kai ba memba ba ne na NYSC. Ko da ka gama ya zama dokan ta ba an baka ne kana ciki ka gama, to wannan yana nufin ba za ka sa ba in dai ka gama ka fita daga cikin memba. Ko ma aiki kake da NYSC, doka ba ta yadda ka sa wannan kayan ba in dai kai ba memba ba ne na NYSC din. So wannan yana da matuƙar muhimmanci ya zama mun kiyaye, saboda mene abin da Bahaushe ke ce ma gyara kayanka bai zamo sauke mu raba ba. In kuma idan kunni ya ji, Bahaushe ya ce gangan jiki ta tsira kowa ya tsira. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai dai idan mun saurari jawabin barista daidai, za mu fahimci a dokar saka kayan sojoji da ya bayyana, ya ce sun togace da in dai wasa za a yi ba tare da cin zarafi ko kaskanta hukumar ba, wanda irin haka ne ga Momi Gomban da sauran abokan sana'arta. Domin wasa suke kuma an sa raye da nishaɗi na daga abubuwan da ake yi a sabis ɗin a wasu lokutan inda buƙatar hakan. Kuma akwai yiwuwar masu shirya fim ɗin ba za su yi daka ba, ba tare da samun izini a rubuce ba daga hukumar. Amma dai kuma menene, gyara kayan ka lauyan yi musu. In ma akwai kurakuran da suka yayin ɗaukar shirin, suna da damar gyarawa. Sai dai fa sashen tsokaci maganganu ne na rashin ta ido irin na 'yan comment section baristan ke samu, inda wasu ke cewa kayan da almajirai ma sawa suke da sauran maganganu. Duk mawaƙi Aminu ATO mai waƙar Munafiki bai ba, duba yadda muke fatan ya zama taubatun nasuha. Domin kuwa tun bayan da darakta Aminu S. Bono ya rasu, ya bayyana ya daina irin salon waƙoƙin da yake yi, yana sa ɗarka-ɗarkan mata suna jujjuya mazaunai irin haka.
Munafiki bai ba, na rantse munafiki bai ba.
Faɗa alkhairi ko kai yi shiru malam haka zai fi ma.
Ni na sani in za a gaida ni a ce mini ya fama.
Mai kushe da hassada tun kana da rai canza kai ma.
Dan karkai da na sani a ranar zare rai kai ma.
In kun ga mace ta ɗau wanka ku kira ta da 'yar iska.
Ba dama ku ganta da gaye sai ku kira shi da ɗan harka.
Ku hana ta tayo aure unguwarsa a rinka ta kallanta.
Duk mai neman auren ta abin sha rushe bai kwanta. Munafiki bai ba, na rantse munafiki bai ba. Munafurci dodo, mai hirar mai da shi jogo. Ko in yayo bacci ya gano dodo.
Aminu ya yi bayanin gami da roƙon Allah ya bashi ikon kiyayewa gami da tsaftace hanyar neman sa, inda yake cewa:
Sunana Aminu wanda aka fi sani da ATO. Ni mawaƙi ne ni mazaunin garin Kano. Al'adata shine a duk lokacin da na tashi gudanar da waƙoƙina musamman bidiyo, sai na sa an samo min kantara-kantaran mata wayanda suka amsa sunansu mata masu diri da manyan mazaunai. Sannan nake zuba su a cikin bidiyo na ba don komai ba saboda su jawo min hankalin mai sauraro da mai kallo domin ya fahimci cewar wane ne ni, wai don ni ma a gane ni a sani a sahun mawaƙa. A zahirin gaskiya, rasuwar darakta Aminu S. Bono ta firgita ni kuma ta koya min darasi ta kuma zama min wa'azi tsakanin jiya da yau. Da wannan ne nake so na yi amfani da damar da Allah Ubangiji ya bani ta bari na da ya da rayuwata domin na tuba na koma gare shi. Insha Allahu Rabbi, daga yau ba zan ƙara sa manyan mata a cikin waƙata su rinƙa juyawa tare da saka tufafi wanda zai rinƙa bayyana tsiraici na jikinsu. Ya Allah Ubangiji, ina roƙonka tunda waƙa ta zama ƙaddara a tare da ni, Allah ka bani dama da ikon da zan iya tsaftace kasuwanci na domin kan na faɗa halaka. Allah ka canza min sana'a mafi alheri don darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sai Sai dai wani daga cikin mabiyansa ya yi masa tsokaci da cewa Allah ya kyauta, ka nemi sana'a ka rabu da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da raye-raye, haramun ne. Inda Aminu bai yi ƙasa a gwiwa ba ya wallafa jawabin Sheikh Janairu na Bauchi, inda yake bada fatawar waƙa da kiɗan da rawa duk ba haramun bane, gami da kawo hadisi.
Amma kar wani ya zo ya kulle maka zuciyanka, ya kulle maka tunaninka, ai waƙa haramun ne. To wani waƙa ne haramun? Ya kamata ka mayyaze. Kai, har rawa ba haramun bane. Rawa, waƙa ya maka daɗi, ka shiga shauƙi, ka ɗan taka rawa, ba haramun bane, ba haramun bane. Ja'far ya zo gaban manzon Allah, annabi ya mishi ya ce masa ashbahta khalqi wa khulqi, da na ganka sai na ga kana kama da ni a suranka, halittan kama na ga yana kama da ni, haka halayen kama na kama da halayena. Tsaban daɗi kawai sai ya kama rangaji, yana gaba yana baya, yana taka kafa, yana jin daɗi, yana in ya ɗaga kafansa sai ya yi ɗan irin rawa dai, rawa kawai rawa. Annabi ya yi murmushi, annabi bai kushe ba, bai hana ba, bai abin nan. Amma dan dai kawai wani abu na shauki da Allah ya saka a zuciyanka ka bayyana, kawai a ce maka haramun ne. Wannan wani busasshen busasshen addini ne mutane suke so su cusa wa mutane. Addinin musulunci addini ne wayayye.
Sai dai wasu daga cikin malamai, musamman na Izala, suna haramta kaɗe-kaɗen da waƙe-waƙe, inda wasu suka dogace wasu lokuta da jinsu ya halatta, kamar lokacin biki ko idi, shi ma ga mata kawai.
Malam, ina so a min bayani game da jin kiɗa da waƙa kamar na fina-finai da sauransu.
To, jin kiɗa da waƙa ai ba sai ba buƙatan bayani. Yawwa, kiɗa musamman ma aka ce kiɗa da waƙa, kaga an faɗa wannan ayyukan shaiɗan ne. Allah maɗaukin sarki ya yi gargaɗi akan wayannan wanda suke sayan lahawul hadith, kamar yadda manzon Allah sassama Allah ya bayyana mana cewa wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. So in mutum yana son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to bai zuwa ya saka kiɗa ya ta ji da waƙe-waƙe. Wannan zai zama yana toshe wa kanshi basira. Sa'annan kuma watakila kalmomin da ake faɗa a cikin wannan kiɗa da waƙan ma kalmomi ne wanda yake Allah ba zai yarda da su ba, Allah zai fushi da su. Saboda haka in ba ya zama dole ba, ta inda yake kana jin labarai kamar yadda suke yi, kawai sai a yanke a sa kiɗa da waƙa, kaga wannan la ɗaƙata laka bi. Saboda haka la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma kai da kanka ka saka, ka san kai laifi. Ka sa me yasa baka ce mana me hukuncin sa a ji karatun Alkur'ani ba ko wa'azi? Kaga ka san cewa wannan babu laifi a ciki. So wannan da kai tambayan, kai kan ka san akwai laifi a ciki kenan, shi yasa ma kai tambayan. So kar a rudu da batun da waɗansu malamai za su ce su yi sakaci, su ce a dinga jin waɗannan yana da kyau, ana ji ana nutsuwa ana kaza. Ba maganar nutsuwa a cikin waƙa, nutsuwa a cikin Alkur'ani yake yau.
Kiɗa da waƙa asalin hukuncinsa haramun ne qat'an, sai a wurare biyu aka halatta shi. Wuri na farko a wurin biki, wuri na biyu a ranar Idi. Kuma a waɗannan wurare guda biyu, wurin biki da ranar Idi, an halatta wa mata kaɗai ne ba tare da namiji ba. Shi namiji ko ranar biki bai halatta ya yi kiɗa ba ko a yi masa, kuma ko ranar Idi bai halatta ba namiji ya yi kiɗa ko a yi masa kiɗa. Amma su mata a ranar biki za a kai bikin wance, babu laifi su yi kiɗa a inda suke su kaɗai ne mata, ba ɗa namiji, da mai kiɗan da masu sauraron kiɗan duk mata ne. Wannan shine gaskiyar zance. Kar ku je ku gayyato Sani ɗan Indo ku ce Malam Jafar ya ce, ko a gayyato Sa'idu Bori tun daga jamhuriyar Nijar a ce Malam Jafar ya ce. In mata ne za su yi kiɗa su kaɗai su yi waƙa, ya halatta. Hadisai duk sun nuna haka cikin Sahih Bukhari. Hadisin ranar Idi, mata ne suka taru guda biyu, 'yan mata, a ɗakin Ummuna Aisha suna kiɗa a ranar Idi. Manzan Allah kuma na kwance, sai ɗaya daga cikin sahabbai ya shigo, shi ne Sayyidina Abubakar, ya ce yanzu ga rayar shaiɗan a gidan annabi, a mizmar shaitan fi baitin nabi. Sai manzan Allah ce da'ahuma ya Ababakarin fa inna li kulli qaumin ida. Ƙyale su ya kai Abubakar, kowane mutane suna da idi, ranar Idi ce, ka ƙyale su su sake. Malamai suka ce fiqihun hadisin na nuna annabi bai cewa Abubakar ai ba garayar shaidan bace ba, amma ya nuna halaccin abin ne kadai a yaushe? A ranar Idi. Kaga illatul jawaz shine yawmul Eid.
Da zarar idi ya wuce kuma, ko da su mata bai halatta su taru su yi kiɗa su yi waƙa ba.
Kuma malamin Tijjaniyan nan ma, Sharif Ibrahim Sale, ya bayyana waƙa da kiɗa ba sa zama halaka har sai an yi su yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko da kuwa na yabo ne, inda yake cewa.
Wannan dan uwa ya aiko tambayan cewa ko waƙe da ake yi a cikin 'yan ɗariƙa, suna waƙe da amfani da kayayyakin waƙe na goge da ganga a cikin ƙasidu, ko wannan ya halatta a musulunci?
To, hukuncin wayannan waƙe-waƙe da ake yi a musulunci, in an yi su inda annabi yake a yi, halal ne. Idan kuma an yi su inda aka hana, to hanannu ne. Game da wannan, a cikin ɗariƙar Tijjaniya dai hanannu ne, domin Shehu Tijjani ya hana.
A nan kuma jaruma Asma Wakili ce ta shiga kuma hukumar tace fina-finai, inda ta tuhumce ta da wasu rairayi da ba su dace ba, wanda hukumar ta kira ta domin tuhumar ta. Sai dai bayan shafe lokaci tana ba da uzurin bata gari, daga bisani ta amsa kiran, wanda kuma ta musanta abin da ake tuhumar ta da aikatawa. Bayan kai ruwa rana, hukumar ta gabatar da zaɓin da ya wuce ta kai ta ga 'yan sanda, daga nan aka garzaya da ita kotu. Inda kasancewar yamma ta yi, akwai kuma cike-cike da ka'idojin da sai an yi, ya saka aka mai da ita police station ta kwana, kafin washe gari a sake komawa kotu. Sai dai bayan shiga wasu daga iyayen gidanta irin su Aisha Humaira, aka samu aka sasanta lamarin bayan ta ba hukuma haƙuri a rubuce. Kakakin hukumar ta tace fina-finai ya yi wa Freedom Radio ƙarin bayani kan yadda lamarin ya faru, inda yake cewa.
A jiya hukumar tace fina-finai ɗabi ta jihar Kano ta gurfanar da ita wannan jarumar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wata ko Asma'u Wakili, wadda aka fi sani da Asimi Wakili, biyo bayan wani bidiyo da ta yi ta saki wanda yake kewaye gari, inda hukumar ta karɓi ƙorafe-ƙorafe daga ɗaiɗaikun mutane dangane da rashin shi cancantar wannan bidiyon, a inda ita hukumar ta kirawo ta kusan a sati 5 ba ta samu damar zuwa ba, inda daga ƙarshe ta ba da uzurin cewa ba ta garin. Inda bayan ta zo hukumar kuma aka daraktan da yake kula da sashen su ya karanto mata cewa ga ƙorafin da yake akanta dangane da bidiyon da ta yi, inda kusan ba ta amsa ba, ta yi gaddama, kusan abin bai yi daɗi ba. Hakan ya sa ita hukumar ta tura ta kotu. So bayan zuwa kotun jiya, kusan dama gaskiya abu ne wanda kusan ta zo gidan ne kusan ƙarfe 2:30 ma ta zo haka, kusan ƙarfe 3 dai ana kusan ta taɓar za ta yadda ma ba ta yadda ba, har kan har yasa aka kirawo 'yan sanda aka kai ta police station, inda daga nan aka je kotu. To kuma lokacin da aka je kotun, an je kusan a ƙurarren lokaci, akwai legal procedures da ya kamata a ce an bi su da yawa kafin a ce an kai ta, inda alƙali ya ce ba a bi wannan procedures ɗin ba, inda ya ba da shawarar cewa a maida ita police station har zuwa a kammala tattara dukkan bayanan da ya kamata a kawo gaban shi, na inda zai jagorance wannan bayanan za su taimaka masa wajen yanke mata hukuncin da yake daidai da laifin da ta aikata. So bayan wannan lokacin aka dawo da ita police station, inda a nan ta kwana ma, inda a yau da safe kenan aka koma police station da zuma ta a koma kotu. To sai dai alhamdulillah, kamar yadda kowa ya sani, ita hukumar tace fina-finai da ita jihar Kano ba manufarta ne ta ga tana ɗaure duk wani wanda ya laifi ba. Ita babban makasudin kafa hukumar da muradinta shine kawo gyara tare da tsaftacewa ta kuma samun kyakkyawar alaƙa da fahimta da su 'yan masana'antar Kannywood da ita kuma kanta hukumar. So alhamdulillah, a jiya a mutane daban-daban sun kirawo mu wannan hukumar dangane da cewa a yi mata afuwa a kuma zauna a teburin sulhu domin a ga an daidaita akan laifin da ake tuhumata da ita, wanda kuma a jiya dama babban laifin da ta yi shine rashin amsa laifin da ta yi, kusan ta nuna ma ita bata yadda ma laifi ta yi ba, wanda hakan kusan shine yasa aka ce to tunda dama duk inda aka sami irin wannan rashin fahimtar, to kotu ake tafiya, sai kotu ta tabbatar mata ta yi laifin ko bata, tunda mu ma dama zargin ta muke yi.
So alhamdulillah, a yau ɗin aka dawo ta yadda ta ce ta amsa laifin da ta yi, inda shi shugaban hukumar tace fina-finai ɗabi ta jihar Kano, Alhaji Abba Almustapha, ya ce to shi dama ba manufar wannan hukuma tashi bane ba ganin an ɗaura mutum ko an ci zarafin shi. Babban makasudin ga shugabancin shi shine kawo gyara da kawo ci gaba a jihar Kano da kuma samun fahimtar juna tsakaninsa da abokanan hulɗa na wannan hukuma. Aka kafa mata sharaɗi, ɗaya daga ciki babban sharaɗin da aka bata shine cewa za ta rubuta takardar neman afuwa a rubuce, da zuma cewa wannan takarda ce a matsayin shaida, inda a gaba aka same shi da irin aikata wannan laifin makamancin wannan da ta aikata, to hukuma ba za ta yi mata wata afuwa ko ta saye ta ba, za ta ɗauki matakin da ya dace a kanta. Kuma alhamdulillah ta samu rakiyar yar uwarta, ƙawarta a masana'antar, yaya kuma a gare ta, kamar yadda ta ambata, wata kan Aisha Umaira, kusan su suka jagoranci wannan zama na maslaha da aka yi. Kuma alhamdulillahi umarnin da aka fa mata ta cika, domin muna nan da takardar mu a hannu na afuwa da ta nema. Kuma a yanzu haka tana nan ma hukuma ta rabu da ita, ta tafi ta ce ta ci gaba da gudanar da ayyukanta. Sai dai kuma hukuma, kamar yadda aka ce, za ta ci gaba da saka ido akan ta da dukkan wani ɗan masana'antar Kannywood da dukkan wani abokin hulɗa na wannan hukumar, na ganin cewa ta tabbatar da ana yin aiki bisa doro da ƙa'ida na dokar da ta kafa wannan hukumar.
To Allah ya kyauta ya kuma kiyaye gaba.